Malamai sun yi gaggawa wajen ba da fatawar rufe masallatai, in ji Sheikh Sani Khalifa Abdulkadir Zaria. Kafin malamai su ba da fatawar halaccin rufe masallatai saboda gudun yaɗuwar wannan annobar cutar, ya kamata su zurfafa wajen bibiyar hanyoyi da dalilan da ke yaɗa wannan cuta da kuma yadda za a kauce wa yaɗuwarta. Da a ce sun zurfafa bincike akan haka, da ba su yi saurin ba da fatawar rufe masallatai ba saboda dalilai kamar haka. Dalili na farko, masana lafiya sun tabbatar da cewa idan aka ba da tazarar mita 2 a tsakanin juna, za a kauce wa haɗarin kamuwa da wannan annobar cutar. A nan tunda akwai zaɓi, ba mu da hanzarin barin jam'in sallah saboda tsoron cuta. Maimakon a bar jam'in sallah, gara a yi jam'in bayan da aka saba ba ta hanyar ba da tazarar mita 2 da juna a sahu maimakon a bar jam'in kwata-kwata. Dalili na biyu kuwa shine idan muka gwada wannan ƙadiyar ta ƙadiyar sallar tsoro, salatul kauf, za mu ga cewa babu wani tsanani ko fargaba ko tsoron da zai sa a bar jam'in sallah, matuƙar za a iya gudanar da jam'in ko da ya saba da yadda aka saba yi. Allah ya saukar mana da aya musamman ma a cikin Alkur'ani wanda take bayani akan sallar tsoro. Dalilin saukar da ayar shine ana cikin yaƙi, kafirai suka ce mu jira, akwai wani sallah da muminai suke yi, idan suna wannan sallar sukan bar komai, mu kuma sai mu yi amfani da wannan damar mu afka musu. Sai Allah ya saukar da ayar kamar yadda za a yi sallar tsoro don kare rayuka. Bayanin yadda ake sallar tsoro yana nan a cikin littafin fikihu. Yadda ake sallar tsoro, salatul kaufi: sarki ko liman zai kasa mayaƙa gida biyu. Kaso na farko za su yi rika'ar farko tare da liman, na biyu kuma su riƙe makami suna ba da kariya. Bayan liman ya cika raka'a ɗaya da kaso na farko, sai ya miƙe ya yi musu ishara da su cika sallarsu. Idan suka cika, sai su ɗauki makami su ci gaba da ba da tsaro. Sannan bayan kason su zo, liman ya ƙarasa raka'a ta biyu da su. Idan ya zauna zaman tahiya, sai a yi sallama da su, kuma su ma su tashi su cika sallar su. A nan adiyar sallar tsoro, salatul kauf, ya ba da fa'idar cewa tsanani, tsoro ko firjigi ko cuta bai halatta a bar jam'in sallah matuƙar akwai damar da za a yi jam'in ba. Allah ya saka wa malaman wasu ƙasashe da suka faɗakar da gwamnatocinsu suka bari aka rinka gabatar da sallolin jam'i cikin tsari da bin ƙa'idoji maimakon a hana jam'in kwata-kwata. Wannan ya fito daga bakin Sheikh Sani Khalifa Abdulkadir Zaria, shine mataimakin shugaban ƙungiyar Fityanul Islam na ƙasa. Muna roƙon Ubangiji Allah isa wa malam da alkhairi. Ubangiji Allah isa malamanmu su yi maza su jawo hankalin gwamnatin tarayya domin ba da damar bin bauta ga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muna roƙon Ubangiji Allah ya yi mana wannan annobar cutar ga baki ɗaya. Ubangiji Allah ya ƙara mana lafiya da zama lafiya. Idan wannan shine karanka na farko, muna roƙo da ka danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Mun gode.